Premier Radio.
Watanni 7 kenan da gwamnatin Kano ta ce ta siyo su manyan bas-bas guda 100 domin sauƙaƙa zirga-zirga a ƙananan hukumomin da ke birnin Kano. An da jiyo tsohon kwamishinan sufuri da gidaje na jihar Kano, Mahmud Muhammad Santsi, ranar wata Juma'a cikin watan Fabrairu cewa gwamnati ta shirya tsaf domin fara yin amfani da motocin domin sauƙaƙa zirga-zirga. Cewarsa, tuni motocin suka iso jihar Kano, har ma sashin da ke kula da zirga-zirga na ma'aikatar hukumar VIO sun binciki lafiyar motocin domin fara amfani da su.
To, albishir ɗin da za mu yi wa mutanen jihar Kano shine da wataƙila duk cewa ake yi ana ta shirye-shirye, ana gaya musu cewa za a yi, amma albishir ɗin da za mu tabbatar musu shine a halin da ake magana motocin nan ma yanzu suna ƙasa, sun zo cikin birnin Kano ɗin nan, suna nan a birnin Kano, ƙaddamarwa ce kawai ta rage.
Sai dai kash, yau watanni 7 kenan da waɗannan kalamai na tsohon kwamishinan, amma har yanzu ba a fara ganin waɗannan motoci akan titi ba. Dai mutane suka fara sanya rai da jin daɗin za a kawo musu sauƙi, la'akari da yadda masu ɗan sawu ke ba su rashin jin daɗi. Hakan ta sanya jama'a buɗe idanuwa da kunne domin jin a ce yau an fara ko kuma gobe, amma shiru kamar an aiki ba garin su. Shin ko ina waɗannan motoci da aka yi ƙirarin akwai su? Binciken da Premier Radio ta gudanar ya gano cewa an taskace waɗannan motoci makarantar koyon wasanni ta Kano da ke garin Ƙarfi a ƙaramar hukumar Kura. Waɗannan motoci da aka rubuta wa sunan Kanawa Bus Service ba a taɓa ganin su a titin Kano ba tun lokacin da aka kawo su, suna nan jibge cikin wannan makaranta, sai dai a kaɗe musu ƙura. Shin wai ina gizo ke saƙan ne, kuma ina aka haihu a ragaya? Tambayar da jama'ar Kano kenan ke ta neman amsar ta. Hakan ce ma ta sanya Premier Radio ta zanta da babbar sakataren ma'aikatar sufuri ta jihar Kano, Hajiya Amina Muhammad Usman, inda ta ce tunda dai an yi sabon kwamishina, ban aikin da za su sanya a gaba shine ganin motocin sun fara aiki. Har ma ta ɗan yi wani bayani inda ta ce ana gyaran inda motocin za su dinga tsayawa ne akan hanya.
Abin da muka sa a gaba shine kaddamar da fara aikin motocin nan guda 100 da ɗoriya da gwamnatin jihar Kano ta samar domin sauƙaƙa harkar sufuri a wannan jiha ta mai albarka, wato jihar Kano. Motoci suna nan suna jiran 'yan wasu gyare-gyare ne da za a ƙara sayi, kamar depot-depot na tsayawar motocin da tashoshin da za a shiga, shine kawai ya rage mana. Amma dai komai yana tafiya daidai, kuma insha Allah ba da daɗewa ba za mu kammala wannan abubuwa wanda motoci za su fito kuma za su fara aiki insha Allah domin sauƙaƙa al'umma harkar sufuri a wannan jiha. To insha Allah ma'aikata suna nan suna aiki.
Mun dai yi ƙoƙarin jin ta bakin sabon kwamishinan na ma'aikatar, Alhaji Sale Kausani, amma hakan mu bai cimma ruwa ba. Da zarar mun same shi ma ji halin da ake ciki. Al'umma dai a Kano na zuba idanu su ga yadda za a cika musu wannan alkawari da aka ɗauki dogon lokaci ana yi musu gafarasa, amma har yanzu ba su ga ƙahon ba. Muktar Yahya Usman, Premier Radio.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.